Allah ya yafe wa Annabi, ya yafe wa muhajirai, sahabban Annabi da suka bar garinsu suka zo Madina, ya kuma yafe wa mutanen Madina, sahabban Annabi da suka bar garinsu, garin Makka da wasu garurukan, suka zo Madina suka tare wajen Annabi, Allah ya yafe masu. Ka ji a ranka ba ka san sahabin Annabi, ka ji a ranka wani daga cikin waɗanda suka zo na da manzon Allah bai maka ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Ka fara tuhumar kanka da kanka, domin su Allah ya zaɓe su su zauna tare da Annabi. Allah cewa yake: laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usra. Sai da Allah ya ambaci sunansu su da kansu. An da mai wani sahabi, wannan suna na al-ansar da muhajir ku kuka sawa kanku? Sai ce a'a, wallahi sammana Allah, Allah da kansa ya sa mana wannan suna. Muhajiruna Allah ya sa musu suna, al-ansaru Allah ya sa musu suna. Me yasa? Saboda me? Biyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sun bi manzon Allah, sun dace, sun samu duk rabo da ya kamata a samu saboda biyayyar manzon Allah. Mu wa ya sa mana suna? Saboda haka wallahi mu so Annabi, mu so muhajiruna, mutanen Makka, mu so mutanen Madina. Ƙinsu munafinci ne. ‘Yan uwa musulmai, mu ji aranmu muna son masoya manzon Allah. Wannan shine hanyar gamawa lafiya. Allah ya ɗabi'anta da mu da ɗabi'ar manzon Allah.